Shi yasa abin tausayi wanda bai ɗauki addininsa, bai ɗauki imani, bai ɗauki kaɗaita Allah da bauta a matsayin jigo na rayuwarsa. Domin biyu babu za ka yi rayuwa dai ga yadda kake ciki, kuma aka ce baka tsaya ka yi abin da aka samar da kai don shi ba, ai asarar ta yi muni. Jama'a mun fahimta? Asarar ta yi muni. Allah ya sa mu dace. To yau za mu tashi a farkon aya ta 11. To sai Allah ya ce:
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير.
Allah ya ce innal ladina amanu wa amilus salihati, amma waɗanda suka yi imani kuma suke aikata ayyuka masu kyau. Abinda aka azabtar da waɗannan muminai akai shine saboda sun yi imani. Haka ne ko? Wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Ba abinda yasa suka yi wannan gallaza musu sai kawai don sun yi imani da Allah mabuwayi. Haka ne ko? Illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid, sai don sun yi imani da Allah mabuwayi abin yabo. Dalilin azabtarwan shine imani da Allah. To Allah sai ya ce innal ladina amanu, lalle waɗanda suka yi imani da Allah. Kun ji maganar imani ko? Wa amilu salihati, kuma suka yi ayyuka na ƙwarai. Waɗannan abubuwa guda biyu su ake buƙata: imani, aiki na ƙwarai. Imani, aiki na ƙwarai. Imani, aiki na ƙwarai. Lamba na ɗaya shine ka yi imani da Allah, kaɗaita Allah da bauta, kafirce ma duk wani abun bauta koma bayan Allah. Aiki mai kyau, aiki mai kyau, aiki mai kyau shine aikin da ya dace da karantaswar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allah ya ce innal ladina amanu, lalle waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, su kuma suka yi ayyuka nagartattu na ƙwarai, lahum jannatun tajri min tahtiha al-anharu, suna da gidajen aljanna waɗanda ƙoramai suke gudana a ƙasan waɗannan gidajen aljanna. Duk abun da ya zo a matsayi na imani, duk abin da ya zo a matsayi na sauke haƙƙin Allah, Allah in ya tashi tukuici sai ce zan ba da aljanna. Ai a ƙarshe Allah sai ya ce zalikal fawzul kabir. Allah ce wannan shine babban rabo. Wa meye rabo na ƙololo mafi girma? Shine gidan aljanna. Amin. Shine gidan aljanna. Kayi rayuwa, kayi rayuwa domin neman samun babban rabo. Ba a samun babban rabo sai da imani. Ba a samun babban rabo sai da kaɗaita Allah da bauta. Ba a samun babban rabo sai da ƙaurace makafirci da shirka. Ba a samun babban rabo sai da ayyuka masu kyawu. Allah ya ce lallai waɗanda suka yi imani sannan suka aikata ayyuka na ƙwarai, lahum jannatun, suna da gidajen aljanna, tajari min tahti hal anharu, wadda ƙoramai yake gudana a ƙasan waɗannan gidaje. Allah ya sa muna ciki. Kasan yana daga cikin abin da da yawa in ana maganan aljanna ba safai mutane suke kawo shi ba. Wato in ana maganan aljanna galibi daɗin gidan aljanna shi mutane suke kawo. Haka ne ko? Irin abin da za a ci, irin abin da za a sha, rayuwa da walwala, shagali da za a yi a gidan aljanna, nan galibi hankalin mutane ke tafiya game da gidan aljanna. Yana daga cikin ni'ima da Allah ya sa a gidan aljanna shine ba a ɓacin rai a gidan aljanna.
Allah.
Ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce?
Ni'ima ce.
Wannan ni'iman, doctor, ta fi ni'imar abinci mai daɗi.
Allah akbar.
Duk wata matsala da ka sani in sunanta matsala, a ce yau rai ya ɓaci, Allah ya kore wannan a gidan aljanna. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Ni'ima ce.
ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر متقابلين.
A suratul Fatir ma ya ce Jannatu adnin yadkhulunaha yuhallawna fiha.
جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Da Allah ya zo siffanta aljanna da sakamakon da za a yi wa ma'abuta aljanna, Allah ya sa muna ciki. Ya ce jannatu adanin, aljanna ce ta dawwama, in an shiga an shiga kenan. Yadkhulunaha, za su shige ta, yuhallawna fiha, za a yi musu ado da kwalliya a cikin gidan aljannan, min asawira min zahabin, daga mundaye na azurfa na zinare, min zahabin na zinare, wa lu'a-lu'a, haka ne ko, da kuma lu'ulu'u. Wa libasuhum fiha harir, tufansu a gidan aljanna harir ne. Wa qalu, Allah ya ce in aljanna sai su ce alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan, dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah wadda ya tafiyar da bakin ciki da damuwa ga barin. Jama'a mun fahimta? Ba wadda zai shiga gidan aljanna face duk abun da sunansa matsala an yaye mishi. Shine ma'anan wa naza'ana ma fi sudurihim min gillin. Wani saɓani da ke tsakaninka da wani mumini, wani hayaniya da aka yi tsakaninka da mumini, bayan an ƙetare siraɗi Allah zai sa kowa a wanke zuciyarsa, kowa ya yafe ma kowa, a shiga gidan aljanna lafiya. Wa qalu, da su ce alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wadda ya tafiyar da bakin ciki da damuwa gare mu. Daga ran da ɗan aljanna ya shiga aljanna, ba shi ba bakin ciki ko damuwa har abada, har abada, har abada. A ce aikin da yau kake karɓan albashi duk wata, albashin kan gaba ɗaya ka ɗauka ka bayar, nan gaba za a baka wata rayuwa da ba damuwa a cikinta har abada. Za ka bayar ko ba za ka bayar ba? Za ka bayar. Gida mai kyau baya hana shiga damuwa, mota mai kyau baya hana shiga damuwa, girman kuɗi baya hana shiga damuwa da takaici. Ɗaya daga cikin abin da Allah ya ɗauke a gidan aljanna shine babu damuwa. Ya kamata mutum ya nemi aljanna ko bai kamata? Ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ke ba da labari, idan 'yan aljanna suka shiga aljanna, Allah zai sa wani mai shela ya shelanta wa 'yan aljanna. Yunadi munadin, wani mai shela zai shelanta, inna lakum an tasihu fala taskamu abada. Zai ce musu, 'yan aljanna, ku ji, kuna da cikakkiyar lafiya, ba za ku yi jinya ba har abada, har abada. Annabi ya ce lokacin da 'yan aljanna suka shiga aljanna, Allah zai sa a shelanta musu, a sanar da su, inna lakum an tasihu fala taskamu abadan, za ku yi rayuwa cikin cikakkiyar lafiya, ba za ku yi jinya ba har abada, har abada. Malam, yana daga cikin more-moren da aljanna take da shi, har abada. Yau duk girman gidan mutum zai sha ƙwayoyi. Wani gwamnan sai ya sha ƙwaya kafin ya yi bacci. Shugaban kasa zai je a duba shi ma a bashi ƙwayoyi yana sha. Idan aka shiga aljanna, malam, in baka tsaya ka nemi aljanna ba, ai kayi asarar rai.
Fala taskamu abadan, za a ce musu har abada ba za ku yi jinya ba. Wa inna lakum an tahayau fala tamutu abadan, sannan za ku rayu har abada ba za ku mutu ba. Rayuwa a wannan yanayi na ba jinya ba damuwa, za ku yi rayuwa fala tamutu abadan, har abada ba za ku mutu ba. Wa inna lakum an tashibu fala taharamu abadan, kuma za ku yi rayuwa ne a cikin ƙuruciya da samartakanku, ba za ku tsufa ba har abada. Wa inna lakum an tan'amu fala tab'asu abada, sannan za ku yi rayuwa a cikin ni'ima, ba za ku gamu da wahala ba har abada. Fala tab'asu, ba akwai albusu ba, talauci, rikici, damuwa, duk wannan rigingimu da kake ji hankalinka ya tashi. Za a shelanta ma 'yan aljanna a ce za ku rayu a cikin ni'ima da walwala, ba za ku taɓa shiga matsala ba har abada. To me mutum yake nema a rayuwa? Ba wannan ba ne? Babu jinya, babu mutuwa, babu damuwa, babu tsufa. Bayan abubuwan da muka sha karantawa na kuma kayan ciye-ciye da shaye-shaye na gidan aljanna. Me yasa ba za ka tsaya kai addini ba? Me yasa za ka rudu da rayuwar duniya? Me yasa shaitan zai ruɗe ka da abin da babu tabbas? Da abin da babu tabbas. Ka je ka tambayi masu cin haramun, akwai wanda ya ƙoshi? Yalla bai, ofis, abin da kake sata a ofis, abin da kake karɓa na cin hanci, yalla bai, ka ƙoshi? Ka ƙoshi? Mai tare mutane ya kama ya karɓi kuɗi, ka ƙoshi? Abun ya ishe ka? Wahalar banza za ka yi ta yi. Wannan dukiya in shekaranka 40 a ofis kana sata, wallahi ba za ka ƙoshi ba, don zalunci ruwan gishiri ne, kana sha kana ƙara jin kishi. Wannan sabon Allah da kake yi ba ƙoshi za ka yi ba. Waye saboda harkan bin mata ya ƙoshi? Ya ishe ka? Sau nawa ka yi? Yanzu da ka yin kaji ya isa? Har ka bar duniya ba isan ka zai yi ba, ba isan ka zai yi ba. Yaudaruwa kawai kai. Jama'a mun fahimta? Wa kalu, da su ce alhamdulillahi alladhi azhaba anna alhazan, dukkan yabo da godiya ya tabbata ga Allah da ya tafiyar mana da damuwa da bakin ciki. Amma a tafiyar maka da damuwa da bakin ciki a rayuwa ni'ima ce ko ba ni'ima bace? Inna rabbana lagafurun shakur, lalle Ubangijinmu mai yawan gafara ne mai godiya. Allazi ahallana daral muqama, wadda ya zaunar da mu a gidan dawwama, la yamassuna fiha nasabun, ba wata wahala da za ta shafe mu a gidan aljanna. Wala yamassuna fiha lugub, ba kuma wata gajiya. Kaga dai ba wata matsala. To Allah ya ce waɗanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai, kullum mu'mini makomarsa yake dubawa. Ko a duniya in ka lura da 'yan duniya, ai maganan fico fico ake yi ko? So shi ɗan duniya future ya takaita ne a duniya, kai kuma can gaba. Shi ma Allah ya ce in zaka duba future ka fara duba lahira. Haka ne, babban future kenan. Wal tanzur nafsun ma qaddamat ligadin. Allah ya ce kowa yayi nazari yaya gobensa, me ya shirya ya gabatar domin gobensa. In ka gama karatunka ka zama graduate, kana bukatan ka ƙara karatu. In ka ƙara karatu kana bukatan ka nemi aiki. In ka yi aiki aka yi shekara 35 da kaza za a yi ritaya. Don an yi ritaya sai kaga har yanzu akwai sauran aiki. To abun da ke gaba da ritayan ka yi nazari a kansa. Abun da ke gaba da wannan ka yi nazari a kai. Shine rayuwa ce ta har abada, rayuwa ce ta har abada. Saboda haka waɗanda suka yi imani, shi yasa duk abin da zaka burge da shi, wallahi malam, in ba addini ba ne, wallahi ruɗuwa kai, ruɗuwa kai.
Duk abin da kake ganin za ka yi takama da shi, in ba addini ba ne, ruɗuwa kai, domin baka shirya ma kanka rayuwa mai kyau ba. Gidankan nan da kake gani kana ginawa, isasshen gida, akwai shekarun da za su zo wannan gidan yana daga cikin lokal gida a gari. Gidajen da aka yi yayinsu shekara 30 a baya a cikin garuruwa, yau gidajen sun kai a kalle su? Ba su kai a kalle su ba. Motocin da aka yi yayinsu shekara 30, 40 baya da ya wuce su ne motocin nunawa da yatsa. Yanzu motocin sun kai a kalle su? Ba su kai a kalle su ba. So idan ka ce wannan a nan za ka ɓata lokacinka, kawai ka ruɗu ne. Ka tsaya ka nemi rayuwa wadda za ta zama abin nunawa, shine lahirarka, shine lahirarka. Allah ya ce zalikal fawzul kabir, wannan shine babban rabo. Allah ya ba mu wannan babban rabo. Sai Allah ya ce
إن بطش ربك لشديد إنه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجيد.
Allah ya ce inna batasha rabbika lashadid, lallai damkar Ubangijinka tana da tsanani. Shi Allah ba ta inda za ka bullo bai biyar da kai ba. Ai tun da ka ga abun misali an biyar da Fir'auna, akwai wanda zai gagara? An biyar da Samudawa, an biyar da Adawa, an biyar da dukkan waɗannan kangararru, akwai wadda zai gagara? Mutanen Annabi Lut, Allah ya ce wa laqad anzarahum batashatana.
ولقد أنذرهم بطشتنا فتماروا بالنذر.
Allah ya ce Annabi Lut ya gargaɗe su game da damkar mu, game da azabar mu, fatamarau bin nuzur, suka kangare, suka yi watsi da duk gargaɗin da ya musu. Amma dai ai tun da sun ƙi ji, ai ba su ƙi gani ba. To haka rayuwa take. Wataƙil in ta ɗauro a ranar da ka mutu, a ranar da aka yi ka, in ta ɗauro za ka yi kwanan kesu, war haka kana lulluɓe ana jira gobe da safe a kai ka. Inna batasha rabbika shadid. Yanzu kun ga ai yadda Allah yayi da waɗannan al'ummomi da suka shuɗe, kowace al'umma akwai irin salon da aka bi aka azabtar da ita. Haka ne ko? Haka ne. To kar ka ɗauka kai ma da ka gagare Allah. Kar ka ɗauka da ka gagare Allah. Kuma kullum ka dinga tuna haɗuwanka da Allah. Kullum ka dinga tuna haɗuwanka da Allah. Sannan duk lokacin da ka tsaya a kan abin da ba daidai ba ne, to ka zalunci kanka ne kuma kana ci gaba da zaluntar kanka. Me yasa? Inna batsha rabbika la shadid. Kamun Allah yana da tsanani. Eh, yana da tsanani ta kowace fiska. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa. Zai iya kama ka da abincin da kake ci. Eh, zai iya kama ka da abincin da kake ci. Zai iya kama ka ta kowace fiska. Kai za ka cire kuɗinka ka sayi motarka ta maka illar da ba wadda ya taɓa maka wannan illar a rayuwa. Babu wani abu da ta wannan hanyar shi Allah ba zai iya kama bawa da shi ba. Inna batasha rabbika lashadid. Innahu huwa yubdi'u wa yu'id. Shi ke faran halitta bayan ta mutu kuma ya tayar da halitta. Eh, yubdi'u wa yu'id. Abin ya zo ya ƙare, Allah ya tada shi. Ba mai musun haka in ba kafiri ba. Amma duk wanda ya yi imani da Allah ya san hakan abu ne mai sauƙi abin Allah.
Wata rana wani daga cikin manyan kafiran nan ya ɗauko ƙashi, ƙashi yana daga cikin masu musu akan tashin alkiyama. Ya zo gaba ga Annabi sallallahu alaihi, ƙashin ya ruɓe an tattaka, ya zo ya ɗaga ƙashin ya murmushe a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce mishi, yanzu Ubangijinka zai iya tada ƙashin? Awalam yara al-insanu anna khalaqnahu min nutfatin.
أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين. وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم. قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم.
Wa huwa bi kulli khalqin alim.
الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون. أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم.
Al-khallaq.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون.
Wannan kissan ita ce dalilin saukan waɗannan ayoyin ƙarshen suratu Yasin. Allah ya ce, awalam yaral insanu anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa kasimun mubin. Allah ya ce yanzu dan adam bai yi dubi ba, bai yi nazari ba, bai lura ba, mu muka halicce shi daga digon maniyi, fa idha huwa kasimun mubin, amma sai gashi yana kusuma a fili da mu, inji Allah. Wa daraba lana mathalan, har yana buga mana misali, wa nasiya khalqa, Allah ya ce kuma ya manta kansa. In kana so ka gane kashi za a iya tada shi ko ba za a iya tada shi ba, za ka duba kanka ba. Kala har yana cewa man yuhyil izama wa hiya ramim, wa zai iya rayar da wannan kashin bayan ya rididdige? Qul, Allah ya ce ka bashi amsa, yuhyi allazi ansha'aha awwala marra. Allah ya ce wanda yayi kashin da farko zai iya tayar da kashin, zai iya ko ba zai iya ba? Kawai ka kalli amsar. Wanda ya yi kashin, ina da kashin ba haka ya fito kashi yana yawo ba, a jikin kaza ko wata dabba aka yi. To wanda ya yi kashin da farko ya ce ka ce mishi zai iya ta da kashin, zai iya ko ba zai iya ba? To ba wauta ba ne ma ka ce kamfanin da suka kera mota ta bace ba za su iya gyara ta ba. Hankali zai karɓi wannan? Wanda ya yi abun ba shi ya ƙirƙiro shi ya samar da shi, yau kuma ga sauransa kuma ka ce ba zai iya tada shi ba. Wa huwa bi kulli khalqin alim, shi kuma Allah masani ne game da kowace halitta. Ko motar ka ce da ɓaci, Allah ya san me ya ɓaci. A zo a wani electrician ya yi ya gama, makanike ya zo ya yi a gama, duk abin da ake, Allah ya san me ya ɓaci ko bai sani ba. Eh, wa huwa bi kulli khalqin alim. Ba abin da ya kai ba ma Allah haƙƙinsa kyautatuwa a rayuwa. Duk waɗannan haƙƙoƙi ne na Allah. Ka san waye Ubangijinka, ka ba shi haƙƙoƙinsa. Mafi girman haƙƙinsa da yake kanka, ka kaɗaita shi da bauta. Kar ka juyar da wani nau'i na haƙƙinsa zuwa ga waninsa. Innahu huwa yubdi'u wa yu'id. To haka duk wanda suka mutu nan da a tada su, mu ma in mun mutu za a tada. Kowa zai tashi, kowa zai tashi, kowa zai tashi. Allah ya ce wa huwal gafurul wadud, sannan Allah mai yawan gafara ne, mai nuna ƙauna da soyayya ga bayinsa, kuma abin ƙauna abin so ga masu imani.
Yana daga cikin rahamar da Allah ya ma bayi, rahamar da Allah ya ma bayi shine wannan gafara da yake cewa yana gafarta. Malam, ita kadai ta kai ka sallama ka saduda ma Allah subhanahu wa ta'ala. Idan kai laifi zai yafe maka, kuma ya bar ƙofa a buɗe na wannan tuban har sai in mutum ya shiga gargara. Ƙofar tuba tana buɗe. Wannan ƙofa da aka bar ta a buɗe na in kai laifi za ka tuba kuma za a yafe maka, ba ƙaramar rahama ba ce ta Allah, ba ƙaramar rahama ba ce ta, ba ƙaramar rahama ba ce. Wata rana Ƙuraishawa suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka ce ka roƙa mana Allah ya mayar mana da dutsen Safa zinari. In har aka rikidar da dutsen Safa ta koma zinari, za mu bi ka. Saboda kwaɗayi da Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake na musuluntan mutanensa, ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, Allah sai aiko mala'ika Jibril ya ce mishi Ubangiji ya ce a gaishe ka, sannan ya ce a baka zaɓi, idan kana so a rikidar da Safa yanzu ta koma zinari, amma in ta koma zinari duk wadda kuma bai yi imani ba, Allah ya ce zan mishi azabar da ba zan ma wani a cikin talikai ba. Wa in shi'ita fatahtu lahum baba taubati war rahma, in kuma kana so na bar ƙofar tuba da jin kai a buɗe, Annabi ya ce bal babu taubati war rahma. Ya ce Allah bar mana ƙofar tuba a buɗe. To tana nan a buɗe, tana nan a buɗe. Ba wadda yake buƙata in zai tuba a yafe mishi sai ya je an mishi verification. A duba laifuffukan guda nawa ne, manya-manya guda nawa ne, ƙanana-ƙanana guda nawa ne, kai kaɗai za ka tuba ma Allah. Amma wannan ƙofar rahama ce ko ba rahama ba ce? Rahama ce. Malam, ka duba a rayuwar duniya, idan mutum ya yi abin da ba daidai ba, ya yi abin da ba daidai ba, masoyansa ma baya so su san ya yi ba daidai ba, bare maƙiyansa, masoyansa ma baya so su san. Duk abin da ka yi, Allah sai ce in ka koma ka tuba, tuba nagartacciyar tuba, to maganan ya wuce, ko a filin kiyama ba da a tada maganan ba. Malam, banda Allah akwai wanda zai maka haka? Babu. To huwal gafurul wadud. Wannan duka Allah na isar mana da saƙo ne na fa mu shirya matuba da kuma komawa zuwa ga Allah, ga kuma soyayya da ƙauna. Ibnul Qayyim ya ce inda za a buɗe maka ƙarara kaga ƙaunar da Allah ke maka wajen kulawa da kai da gudanar da rayuwarka, ya ce zuciyar bawa za ta yi bindiga ta fashe saboda son Allah. Wannan rayuwarkan da kake kallo, idan da za a ajiye kuɗin da ake ba wa jiharku ko budget na jiharku, ba zai iya sarrafa rayuwarka nan na shekara ɗaya ba. Jama'a mun fahimta? Ai budget a jihar ku, budget ɗin a ce to an ware kai na kula da kai ne, numfashinka, bugawar zuciyarka, gudanan hanyoyin jininka, gudanan kwakwalwarka, sace da kwakwalwarka za ta yi, duk a ce kuɗi da a sa a kula da su, kuɗin ba zai kula da kai ba. Ba zai kula da kai ba. Nawa za ka biya a kula da bugawar numfashinka? Tare-tare za a je asibiti, oxygen za a samu wani, amma abun ya gagara. In za a tace jini a ce an gagara, sai an hada da neman taimako. In kaza da a yi duka, amma yanzu abubuwan suna gudana ba hannun kowa sai Allah. Ba hannun kowa sai Allah. Akwai abin da in ya rikice yau a jikinka sai an fidda kai waje.
Ba hanyar fitan, ba hanyar jinyan, sai dai a zura maka ido. Allah na kula da waɗannan abubuwan da gudanarsu. Ya ce inda za a yaye ma bawa ya ga yadda Allah yake gudanar da rayuwarsa, ya ga yadda Allah yake kula da rayuwar bawa, ya ga yadda Allah ke ƙauna da son bawa, bawan saboda tsabar son Allah, ya ce zuciyarsa za ta fashe. Amma ko ba komai kasan dai an ma goma ta arziki. Yanzu akwai wadda za a bashi kyautar mota a ce a cire mishi idansa? Ashe duk jahilcin ka kasan ido ya fi mota tsada. To idon addu'a kai aka baka? Gwamnati ne ta baka? Kana ji ba wadda zai yarda a karɓi jinsa a bashi wani gida, duk tsadan gida. Ba wadda zai yarda a karɓi hankalinsa a bashi wani abu. Ashe ka san ko ba komai wannan ido da kake budewa ka ga abubuwa da shi, kimarsa ya fi kimar motar da kake kallo. To amma sai ka samu in baka ankara ba, kana yabo da jinjina ma wanda ya baka kyautar mota, baka yi yabo da jinjina ma wanda ya baka idon da kake gani ba. Wanda ya baka motan kana kiyaye kiransa, in ya kira ka ba za ka bata lokaci ba, za ka amsa. In ya ce ka zo ba za ka bata lokaci ba, za ka zo. Wanda ya baka rayuwar shi kuma ya ce a kira ka hayya alal sala, hayya alal fala, kana latsa wayarka. Saboda ka fi ganin kimar motar akan kimar waɗannan ni'imomi da Allah ya baka. Wa huwa al-ghafurul wadud zul arshil majid, ma'abucin al'arshi mai daraja, ya ɗaukaka, ƙimarsa ta ɗaukaka, ikon Allah ya kai ya kawo. Zul arshi, Allah shine ma'abucin al'arshi. Ar-rahmanu alal arshi tawa, al-majid, Allah mai daraja. Sai Allah ya ce
فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ.
Fa'alun lima yurid, Allah kuma shine mai aikata abin da ya ga dama, kuma duk abin da zai aikata akwai hikima a kai, akwai hikima cikinsa. Fa'alun lima yurid, mai aikata abin da ya ga dama, duk abin da yake so shi yake yi, ba mai ce mishi ba za a yi ba. Shi yasa kake ganin kani sai ya fi yayansa kuɗi, kani ya fi yayansa hadda, kani ya fi yayansa hankali. Inda ana shawara wani da zai blocking wannan. Ga Allahu akbar. Wato in kana musulmi da kai imani, musamman ɗan Najeriya, kai waita godiya ma Allah. Kai waɗannan ni'imomin aka ce maka shi ma a hannun waɗannan 'yan siyasa yake, kana ganin haka ne ko baka ba? Ai da duk haddan da ake yin nan za su ƙwace ne su ba mai 'ya'yansu. Haka ne, ɗan talaka ba zai samu ba. Duk wani yaro mai basira duk 'ya'yansu ne. Ya numfashi kuma da ina a ce maka budget ake a sako numfashi? Ya ba malam, kuɗin kuma bai zo balle numfashi. To Allah sai ya sake da kansa. Eh, mai mulkin na kallon kai mutu ya tafi ya barka. Yana son kudinsa, yana son gidansa, yana son komai nashi, kwanakin su kare. Inda shi ma tsakura ake, wallahi da akwai da sai ya ɗebi shekaru miliyan 100 ya ajiye su. Za su yi ko ba za su yi ba? Za su yi. Eh. To Allah sai ya riƙe kayansa.
Ya kula maka da kodarka, ya kula maka da hantarka, ya kula maka da komai naka, bugawan zuciyarka duka na hannunsa. Eh, Allah ya sa mu dace. Allah ya ce fa'alul lima yurid. Allah shine mai yin yadda ya so. Hal ataka hadithul junudi? Allah ya ce shin labarin rundunoni ya zo maka? Waɗanda aka yi ta'addanci, aka yi kafirci, aka yi katobara. Allah ta ka samu labarinsu? Fir'auna wa Samud, irin Fir'auna da Samudawa. Kaga ai Fir'auna ya shigo layi. Dama in dai rashin arziki ne to yana layi. In dai rashin arziki ne, Fir'auna yana layi. Eh, shi yasa inda masu mulki sukan ɗauki izna, sukan ɗauki izna, to wallahi da ba irin wannan mulkin da su yi wa mutane, da ba irin wannan mulkin da su ba su ɗaukan izna, da su ɗaukan izna. Eh, ita kuma duniyan nan ba ta da aminci. Shi yasa wurare da yawa Allah ke cewa kar ta ruɗe ku, fala ta gurannakum alhayatud dunya, kar ku bar rayuwar duniya ta ruɗe ku. Allah ya ce to akwai rundunoni waɗanda suka gabata. Allah ya ce shin labarin su ya riske ka? Fir'auna wa Samud, irin Fir'auna da gungunsa, su Hamana kenan ko su Karuna, duka an wuce. Samudawa an wuce. Eh, Allah ya ce balil ladina kafaru fi takdhib. Allah ya ce a'a, ba labarin ne ba su ji ba, kuma labarin sun ne bai riske su. Ai ga nan gurabe na waɗanda suka gabata, wadda su waɗannan kafirai sukan bi ta waɗannan wurare. Wa innakum latamurruna alaihim.
وإنكم لتمرون عليهم مصبحين وبالليل أفلا تعقلون.
Allah ya ce wa innakum latamurruna alaihim musbihina wa billayl, kuna wucewa, haka ne ko? Safiya da maraice, safiya da dare kuna bi, kuna ganin ga gidajensu, ga komi nasu. Afala ta'qilun? Allah ce ba za ku hankalta? Allah ce balil ladina kafaru fi takzib. A'a, su dai kafirai suna cikin karyatawa kawai, ba su yadda ba, ba su yadda ba, ba da su bi ba, ba da su bi ba, sun kafirce, sun kafirce. Wallahu min wara'ihim muhit. Allah kuma na kewaye da su ta ko ta ina, yana ganin su, yana jin su. Duk abin da suke kullawa suna kulla shi ne bisa ji da ganin Allah, suna kulla shi ne bisa ilimin Allah. Balil ladina kafaru fi takdhib. Allah ya san kafirai ciki da bai, ba wani abun da za su yi wannan abun ya boyu ga Allah, ba wani aiki da za su aikata wannan aikin ya boyu ga Allah. Allah ya ce wallahu min wara'ihim muhit, bal huwa qur'anun majid. Allah ce bari wannan alqur'ani, wannan abin karantawa, wannan alqur'ani mai daraja ne. Bal huwa qur'anun majid, littafi ne, magana ne na Allah, maganan Allah sifa ce ta Allah. Alqur'ani littafi ne mai daraja, iyakar daraja, mafi kololon daraja. Allah ya ce fi lauhin mahfuz, wadda wannan littafi yana cikin lauhul mahfuz, wadda daga lauhul mahfuz dama aka ciro kafin sauko da shi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daki daki. To jama'a, wannan shine ƙarshen suratul Buruj.